Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da Allah Ubangiji ya bamu dama irin tashi muka gabatar da azumi, muka yi musharaka a cikin lada na azumi da ake samu. Mun yi azumi, an yi salloli, wasu sun haɗa har da kyaututtuka, an sada zumunta, an yi ayyuka na alheri, sannan an roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana zunuban da muka aikata. To wannan wato ni'ima ce ta Allah tabaraka wa ta'ala da shi Allah ya mana, ba wai ƙarfinmu ba ne, ba kuma ikonmu ba ne, ba kuma wata dama ce wadda muka fi kowa samun ta ɗin ba. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya dube mu cikin ni'imarsa shi, to kuma ya bamu wannan abin da muke buƙata. Sai mu ce wa Allah tabaraka wa ta'ala mun gode, kuma Allah kada ya haramta mana ladan da mai azumi ke samu. Allah tabaraka wa ta'ala kada ya haramta mana lada da ni'imomi da ake samu a cikin watan Ramadana. Ba a ban mu iya nan ba, kuma Allah ya ƙara ba mu aron lokaci muka halarci sallah ta Idi. To kaga wata sallah ce, wato sallah ce ta alfiɗir, wanda sallah ce da ake farin cikin cin abinci kuma a sauke azumi. Domin ci abinci mun kuma sauke azumi, godiya ce za mu yi wa Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya ba mu dama muka halarci azumi, muka halarci watan azumi, kuma Allah ya yi mu musulmi a lokacin azumi. Domin akwai wanda shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ba su dama sun halarci azumi, amma kuma bai yi su musulmai ba, ba su karɓi saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba su kafircewa ɗagutu kamar yadda aka umarce su ba, ba su yi imani da Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ba, amma kuma sun halarci azumi. To mu kuma sai muka halarci azumi a matsayinmu na musulmai, sai mu gaya wa Allah mun gode. To kan na mafiya akasari kuma Allah ya ba mu dama mun yi ibada a cikin azumin, don mun yi azumin. Kuma bayan mun yi azumin Allah ya ba mu dama mun yi salloli, mun yi salloli na nafila, mun yi salloli na farilla wanda Allah ya wajabta mana. Sannan kuma mun aikata wasu abubuwa wanda ya zama umarni ne ake wa mai azumi inda muka aikata. Ina ganin daga ciki akwai wanda suka yi kyaututtuka a cikinmu, wanda Allah Ubangiji ya horewa abin da za su yi kyauta da shi. Wasu sun sada zumunta duk a cikin watan azumi. To kuma Allah Ubangiji ya sa muka ga azumin tun farko har kuma ƙarshe. Kuma shaiɗan bai yi nasara a kanmu mun yi ridda mun bar addini ba. Wannan ya isa mu cewa Allah tabaraka wa ta'ala gaskiya mun gode. Wa'annan su ne abubuwan da kusan suratul Nahl ɗin take kunshe da shi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ka ce bari ka ƙididdiga ni'imomin Allah ba ka iya musu iyaka. Domin ita ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala tana da dama, ɗan adam ne baya iya gano ta ya fahimci wannan fa ashe abin da aka yi masa ma ni'ima ce. To shi yasa mafiya akasari zaka samu wani ya halarci azumin ma baya yi, saboda ya kasa fahimtar irin ni'imar ma da Allah ya masa ya halarci azumi. To mu kuma mun halarci azumin kuma mun yi azumi, kuma muna fatan Allah ya ba mu lada, kuma ba za mu yi wa Allah dole akan ladan ba. Shi yasa kullum roƙonsa muke, mu ce shi Allah ya ba mu ladan abin da muka yi. Aiki mafi girma da aka yi a musulunci na gini, ina kallon in ana ƙididdigawa za a ambaci ginin Ka'aba a ciki. To kuma umarni ne na Allah tabaraka wa ta'ala ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da su gina ɗakin Ka'aba. To amma lokacin da suke, Allah ke cewa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayt wa Ismail, me suka ce? Rabbana taqabbal minna. Gashi nan suna ginin kuma suna yin abin da ya kamata sai, amma suna roƙon Allah ya ansa musu. Domin shi ansawar sai an ga dama.
Amma umarnin Allah ne kuma kayi, amma fa Allah ne yake karɓa. Shi yasa ayan Annabi Adamu da Kabila da Habila, Allah yake cewa watlu alaihim naba abni Adama bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Kaga wannan su abu ɗaya suka yi, amma sai aka karɓa gurin wani, ɗayan kuma ba a karɓa ba. To muna roƙon Allah duk aikin da muka yi Allah ka karɓa. Allah tabaraka wa ta'ala cikin wadatar ka Allah ka wadata da karan kanka, baka buƙatar wani. Kuma mu aikinmu da rashin aikinmu ba akan komai yake a wurinka ba, sai dai cika umarni ne kawai. To Allah aikin da muka yi a Ramadana Allah ka karɓa. To bayan watan Ramadana ɗin Allah Ubangiji sai ya ba mu ni'ima na halartar sallar Idi. Ita ma wata aba ce wacce take ƙunshe da ni'imomi. Wani ranar idin Allah ya ɗauke ransa, domin ita kanta idin tana ƙunshe da wasu abubuwa waɗanda in ba a idin ba ba a samunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarnin da yawa mace mai haila shine kar ta je ta yi sallah, amma idan lokacin sallar idi ne ya ce a ce mace mai haila ma ta fito. Me aka ce ta fito? Ta fito. Wacce ba ta da ma jilbabi yake cewa litulbisuha ukhtuha min jilbabiha, ta je ta aro jilbabin ta zo ta yi sallar idin. Mata zawarori sai aka ce su ma su halarci sallar idin, budurwowi su halatta, masu aure duk su halatta. Menene ake so su halatta a idi? Aka ce wal yashhadna al khaira wa da'watul muslimin, su halarci wani alheri, wannan alherin ne. To mu kuma Allah ba mu dama mun halatta. To ai ya isa mu ƙara cewa Allah tabaraka wa ta'ala mun gode. Shine ni'imarsa ce ya sa muka halarci idin. Wasunmu cikin ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya musu, wato har zakar da kai suka bayar, saboda Allah Ubangiji ya ba su abinci, kan nan har ya ba su wani ragowa. Domin an tambayi manzara wa yas'alunaka ma za yunfiquna, aka ce qul me al'afwa. Sun tambaye ka me za su ciyar, sai aka ce wannan abin da ya ragowa. To duk mutumin da Allah ya bashi ya ci kuma har ya bashi wani abu na ragowa, ina kallon ya kamata ya fahimci Allah tabaraka wa ta'ala masa wata ni'ima wacce ba kowa bace aka masa wannan ni'imar. Kaga wasu daga cikinmu sun ba da zakka ta fidda kai, to wannan ba ƙaramin ni'ima bace. Kuma sai mutum yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, ya zama a'a shi ma bayarwa ya. Wasu kuma wala Allah Ubangiji sai ya sanya su cikin masu karɓa, domin idan aka rasa mai karɓa to mai bayarwa kuma mai amfaninsa. To kuma dole kai ma ana buƙatar ka domin wancan ya samu lada, shine ka taimaka masa ya samu lada. Shi yasa mun sha faɗa a nan gurin mu ce wallahi idan kaga kana taimaka mutum to ka daina duba kai taimakon da kake masa, ka kalle shi a matsayin wani ne da yake taimaka maka ka shiga aljanna kawai. Domin idan aka rasa irinsa to wa za ka taimaka ka shiga aljanna? To shi yasa waɗanda suka ba da zakar da kai suna cikin ni'ima, waɗanda su ma suka karɓa to su ma suna cikin wata ni'ima. To kuma dukkanin al'umma sai Allah Ubangiji ya sa ko akwai wannan a ciki ko kuma akwai wancan a cikinsu. To shi ma muna yawa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da muka halarci wannan. Kuma kaga bayan wannan Allah kuma bai kashe mu ba, sai ya ƙara ba mu lokaci. Yau gashi mun dawo bugiran karatun da muke yi na duk ranar Juma'a a wannan gurin. To shi ma mu cewa Allah mun gode, domin ba wayenmu ba ne, ba ƙarfinmu ba ne. Duk mutumin da aka ce yayi bayanin ya aka yi rayu zuwa yau, ba wanda ya isa ya faɗi dalili. Kai dai kawai ka ga dai ka yi bacci kuma ka tashi. Kuma Allah ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Ana ɗaukar rai a lokacin mutuwarta, wata kuma lokacin baccinta ake ɗauke ta. To kuma wadda aka hukunta za ta mutu sai Allah ya riƙe ran a can, wanda kuma ake so ta ƙara lokaci sai a sake ta zuwa ga wani lokaci ambatacce da za ta tafi. To ina kallon shi ma wannan wata aba ce wadda yake shi ma ya kamata mu san da ita a matsayin mu na 'yan adam. To sai mu gane mun yi bacci mun yi ta tashi, to shi ma ya aka yi muke bacci mu tashi? Allah ne kawai cikin ni'imarsa Allah ya ara mana lokaci.
To kuma sai gashi yau muna wannan bigir. To roƙon da muke wa Allah tabaraka wa ta'ala shine ya ci gaba da ara mana lokaci. Domin Allah yake cewa khairun nas man ɗala umuruhu wa hasuna amalu. Wato mafi alherin mutane shine wanda wato a ce shekarunka sun tsawaita kuma ayyukanka sun zama akwai nagarta a cikinta. So mutum ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya tsawaita masa rai, shi ma ni'ima ce. To shi ma muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya a kai. Kan nan kama abin da zan ƙara maimaita shine wata al'umma sun yi ƙoƙari gaskiya wajen ba da gudunmuwa da aka dinƙa yi a wannan azumin, wajen ganin an kai gaci kan duk abubuwan da ake nema na alheri. Allah Ubangiji ya saka kowa da kowa alheri. Allah kuma Ubangiji kada ya haramta mana ladan mu mu ɗaiɗaiku mu. Muna wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya a haka. To idan ba a manta ba, muna cikin suratul Nahl. Za mu tashi aya ta 20, duk da kamata mu tashi aya ta 22 daidai a cikin wannan surar. Ma bari mu ɗauko aya ta 20 sai mu tashi a kanta. A cikin suratul Nahl, ba da a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin, za mu tashi aya ta 20 daidai cikin suratul Nahl, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa'annan dai mutane wa'anda suke bautawa wani Allah, ko kuma a'a wa'annan abebaɗan da ake bauta musu wa'anda ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Allah ce la yakhluquna shay'an, ba su halittar komai, wa hum yukhlaqun, su ma kansu abin halitta ne. Kenan daga cikin sharaɗi na ka bautawa abu kome sai ya cika dukkanin siffofi na kamal, kuma ya kuɓuta daga dukkanin siffa ta naƙasu, ta waya kenan. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana faɗa mana waɗanne siffofi ne siffofi na kamala, kuma ya siffanta da su shi Allah. Kan Allah ya korewa kansa dukkanin siffa ta naƙasu. Duk wanda halittarsa aka yi bai isa a bauta masa ba. Duk wanda yake da wata naƙasu a halitta ko a yanayinsa bai cancanta a bauta masa ba. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala siffa a'ala ta Allah ce. To su kuma kafirai a wancan lokaci suna bauta wasu abebaɗe, abubuwan da suke bautawa gumaka ne. Wa'annan gumakan su suka ƙera su da hannunsu, su suka ƙera su. Abu Talha al-Ansari wanda ya auri mahaifiyar Anas ibn Malik, Ummu Sulaim kenan bintu Milhan. Wato daga cikin abubuwan da ta ja hankalinsa a kai ya musulunta, da ya zo neman ta yana matsayin sanar wanda ba musulmi ba, ta ce ita ba ta aure shi ba saboda shi ba musulmi ba. Duk da wasu malamai suka ce lokacin ba a saukar da ayar wala tumsiku bi ismil kawafir ba, domin farko farkon hijira ne wanda ta rasa mijinta, shi kuma ya zo neman ta a matsayin wanda shi kuma ba musulmi ba a lokacin. Kuma babu wasu bayanai da suka nuna cewa ba za a auri wanda ba musulmi ba a wannan lokacin kafin a zo a saukar da aya da ta hani akai. Kuma mutum ne da Allah tabaraka wa ta'ala ba shi wata irin dukiya wanda ake kallon duk garin Madina ba mai dukiyarsa. To kuma sai ya zo neman bazawara wacce ta rasa mai bata, saboda ba ta da ƙarfi na ɗaukar nauyinta da 'ya'yanta, ta ɗauko ɗanta Anas ɗan Malik ta miƙa manzon Allah sama, ta ce gashi na Anas khadimuk, ga Anas nan hadiminka ne maka hidima. Sai ta samu sauƙi. Shi kuma mijinta Anas shine Malik ibn Nadir, akwai abin da ya faru, shi da ya ga ta musulunta sai ya yi fushi, sai ya yaji, ya fita ya yaji, abokan gabansa suka kama shi suka halaka shi. Ta zama ba mai kula da ita kuma. To kuma sai ga Abu Talha ya zo neman aurenta, wanda duk garin ba mai kuɗinsa.
Ba mai dukiyarsa ta abinci, ba mai irin gona tashi. A ɗabi'a ta ɗan adam ya kamata ta ce eh a lokaci guda, tunda babu wani bayani da ya ce ba za ta auri kafiri ba. Amma ita a karangata take cewa kai innaka imru'un kafir, kai mutum ne kafiri, ni kuma mace ce musulma, ba zan yi aure ka ba. Shi ba ta aurensa. To shikenan kuma haka ya je ya dinka kai komo, ya rinka kai komo, in ya tafi sai ya fara tunani. To shi bai zai da wannan, shi da Allah ba shi dukiya, duk macen da yake so a duniya ta wancan lokacin zai aura, ya zai rinka ɓata lokacinsa a kanta? Da haka da ya tafi sai ya kuma dawowa, ya kasa haƙuri. Ita kuma tana gaya masa a'a, sai ya musulunta ta aura. Ƙarshe ta faɗa masa wata kalma ɗaya da ta daidai da wannan aya da muke karantawa. Take ce wai gunkin da kake bautawa, wai ba wane ba ne maƙeri kafinta ba shi ya sassaƙa shi ba? Sai ce eh, kuma haka ne ba. Ya ce to kuma idan aka jefa gunkin cikin wuta ba zai ƙone ba? Sai ce zai ƙone. Sai ce yanzu kana tunanin Ubangiji zai ƙone? Kawai sai ya tafi rinka tunani, ah to yanzu da gaske ha Ubangiji zai ƙone? Wannan tunanin kawai sai ya dawo ya faɗi kalmar shahada, ya ce a musulunta cikin jin daɗi. Ya ce ta faɗa masa duk sadakin da take so, yana so ya mata sadakin da ba a taɓa yi wa wata ‘ya irin wannan sadakin a garin Madina ba. Ta ce a'a, musuluntarsa ita ce sadakinta. Shi is okay. To abin da nake ƙoƙarin al'umma su sani a nan gurin shine Allah tabaraka wa ta'ala na faɗa mana cewar duk abin da zaka bautawa wanda ba Allah ba baya halatta. Allah ba mu labari a cikin suratul Ankabut, aka ce waɗannan da kuke bautawa koma bayan Allah la yakhluquna me, ba sa iya halittar komai. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Allah ce da ufa talibu me wal matlub. Abin da kake bautawa wallahi inda kuda zai sace masa wani abu ya karɓi, bai isa ya karɓi abin a hannunsa ba. To mutumin da kuda ya fi karfinsa waye shi? Kuda zai kwaci abu a hannunka ka kasa karɓa. To wannan yana nuna naƙasi na wannan abin. Shi sa daga lokacin da kake so ka faɗi siffa ta Ubangiji, to shi ne za ka faɗi siffa ta za ka tarar tana cike ne da kamala. Shi yasa sunonin Allah ke cewa lillahi al-asma'ul husna. Wa'annan sunayen Allah da suke cike da siffarsa kyawawa, Allah ya ce nashi ne ba na wani ba ne. Shi yasa ba a tarayya da Allah wajen suna da siffa, baka isa ba. Duk da za ka iya samu cewar kana da rahamaniya kai ma taka, amma ba irin ta Allah ba. Kana da gani, Allah albasir ne, amma kai ma basirin ne, kana iya gani. Faja Allahu sami'an mai basira, an sanya kana ji, kana da asamu, kana kuma da albasir, amma ba irin na Allah ba. Shi Allah albasir sai ka zo masa da al ko istigira'iyya, an ce wa altufidul kulli fil umumi ko fil jam'i wal ifradi kal alimi, dukkanin ma'ana ta gani ta Allah ce. Shi ba irin ganin ka yake ba. A yanzu kamar yadda muke nan, Allah na ganin komai, ba kowa ba ma. Allah yana ganin komai kuma gani na daidai. Ba wai zai zo ya ce a na fi ganin wannan fiye da wannan ba. In aka samu wannan an samu na ƙasu. To inda wani zai zo maka da irin wannan siffar ya zama zai ga komai amma ya fi ganin wani fiye da wani, to an samu me naƙasu, bai cancanta abota masa ba. To shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala siffa irin tashi ganin da yake komai daidai ne. To shi sa kuma Allah mai ƙarfi ne, ba irin nawa ba. Shi Allah shi ke halatta, shi ke ciyarwa, yud'im wa la yut'am, yana ciyarwa ne shi ba a ci da shi. Domin shi Allah razzaƙu ne zulquwa, ma'abocin ƙarfi ne, babu wani abin da ya isa ya haɗa ƙarfinsa da Allah ba a yi ba. Kuma duk abin da ka kalla Allah ne ya halicce shi. Kai duk wani abu siwallah Allah ne ya halicce shi. In dai ba Allah ba ne to Allah ne ya halicce shi. Kuma kowane abu zai zo wa Allah ranar tashin kiyama yana mai abda, yana bawa. Kome shine Allah. Shi yasa kana buƙatar ka san Allah sai ka bauta masa. Shi yasa idan baka san Allah ba sai ka ga an waye gari ɗan adam yana saba Allah gaba gadi ba ruwansa, saboda bai san shi ba. Amma da ka san Allah to gaskiya in za ka yi saɓan Allah sai ka ɗan ji wani abu mai ƙaiƙayi a ranka, ka kuma ji wani tsoro, saboda in za ka saba masa fa yana ganin ka, shi yana ganin ka. Haka ne? Yana kallon ka, kuma mala'iku suna kallon ka, ƙasa tana naɗe ka, tana naɗe duk abin da kake faɗa. Babu wani abin da yake ɓuya ga Allah. Shi yasa da aka tambayi manzon Allah, su da manzon Allah aka tambaye shi game da ihsani, mala'ika Jibril ya tambaye shi ya ce menene ihsani? Ya ce shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta Allah kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In baka ganin Allah, shi Allah na kallon ka. To wannan shi ake kira ihsani. To shi kuma wannan muhsini din shi aka ce inna rahmatallahi qariban minal muhsinin. Ita rahmar Allah ta yi kusa da shi, a kusa take da wanda yake wannan muhsinin. To waɗanda ake bauta wanda ba Allah ba, halittarsa aka yi. Haka Allah ya faɗa. Kuma la yakhluquna shay'an, ba su iya halittar komai. Wa hum yukhlaqun, su ɗin su ma halittarsa aka yi. Allah ne ya halicce su, kuma kai ka zo ka sassaƙa su. In ka ga ya zama gunki sassaƙawar ka ne, shi Allah kuma shi ya halicce ka wa ma ta'amaluna. Da sassaƙawar da kai da komai da komai duk halittar Allah ce. To ya zaka bauta wancan? Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya tashi gumakan ba sassare sai ba, ya bar babbansa a ciki, suka zo suka ce a waye ya aikata wannan bi alihatina? Suka ce kai sami ina fatan ya zukuru mun akwai wani saurayi yana ta ambatansa da aibi, mu je mu kira shi. Ana kiransa suna Ibrahima. Annabi Ibrahim aka kira aka ce da shi me ya faru? Ci a gashi nan, bal fa'aluhum kabiruhum hadha, ga wannan katan shi ya aikata. Kun gashi wannan katan ba mutunci gare shi, gashi nan da itace ya zo a sassare masa. Fas'aluhu in kanu me, tambaye shi, gashi nan ku tambaye shi, zai magana zai gaya muku. Sai suka ce Annabi Ibrahim ka fa sani, ka san wa'annan abubuwan ba sa magana. Ce ba sa magana. An gane cikin hikima ce wannan ba sa magana ce. Ba Allah wala malaku dai an yi dole ya mala. Ha, abu ba magana, ba iya ba kan shi kariya. Kuma ka zo ka ce wai kana bauta abu ba iya kare kansa, a ɗauki abin a sassare shi, to a batta yanzu ni na sare su. Ka bauta abu kuma ni in sare shi, kuma ka ci gaba da me? Da bautarsa. Kaga akwai wawa a ciki ne. To wa'annan shi ke koyawa ɗan adam ya fahimci shi Allah siffofinsa shi ya dace da su kawai. Amma duk abin da ka ɗauka ba Allah ba, ina in mutum ne kake bauta a gaban ka zai mutu wata ran. Kana kallon shi ana cewa wane wane wane, wata ran sai ka a ina wane ce, a sai a ce a wane, to Allah ya ji kansa ya mutu. Kuma ba za a ɗauko gawarsa ba a aje ta ana kallo ba, sai dai idan an wulaƙanta ka. Kaga duk wanda aka ce yanzu ya mutu a ɗauko gawarsa ana ta kallo, ai wulaƙanci. Haka ne? A ya guna shi al'umma nuna jika bi badanika litakuna liman khalfaka mi aya. Idan ma ya tabbata dai ana nufin har abada zai dawwama din, ina fata a wulaƙanci ne ga Fir'auna. Yanzu kaga a zo a sa ka a cikin museum sai dai a ba da kwabo sisi sai a je ana kallon ka. Ka san gawa ba kyau gare ta ba. Ana kallo a ce a wannan shine wannan, to Allah ya sauke. Amma a matsayinka na mutum, in za ka bauta abu, ka tabbatar yana da waɗannan siffofin na kamala. Shi yasa lake cewa wala ya amurukum an tattakhidul mala'ika wan nabiyina me arbaba a ya amurukum bil kufri ba'da iz antum me muslimun. Wato Allah ba zai umarce ka ma ka riƙe annaba abin bauta ba. Shi ba a bauta annabin Allah, ba a bauta masa, domin shi ma zai mutu ai.
Wata ran za a waye gari babu shi. Ba a bauta a malami. To shi ana magana annaba ma ya kama maganin malam. Ina fata an fahimta. Ko an ce ma warasatul me an biya faɗa dai aka yi dai kaɗan samu ɗan jin daɗi ko, amma kai dai ka san annabi ya maka me nisa. Ai baba an kan aka ce ma annabi ya maka nisa ma ai is understatement. An gane me nake nufi? To me haɗa ka da annabi? Ai kawai annabi sunansa, kai kuma sunan kawa wani tsaibu, shikenan. Saboda a zo a ce a ai ga bambancin ka da annabi ma malam, ai abin ma kamar an me abin da ai an ma can. To annabin ma ba a ce a riƙe shi a matsayin abin bauta. A'a, ba za a bauta masa ba. Duk girman rana Allah ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum me iyahu ta'budun. Wannan rana da kuke kallo ko wata ba a musu sujada. A'a, Allah ake bauta, don su ba su da wannan siffofin da aka ba su ba halittarsa aka yi. Shi yasa idan ka riƙe Allah kana da komai, don babu shi sa ka riƙe Allah ji kake na riƙe, ka riƙe Allah. Allah ce alaysa Allahu bi kafin abda, Allah bai ishi bawansa ba ne. In dai ka san waye wannan Allah, ai Allah ya ishi bawansa. Shi Allah fa ka san shi ba. Shi yasa wani aka ce da ke ka daina duba kankantar zunubinka, ka duba girman wanda zaka saba. An gane? Kar ka duba kankantar zunubinka, ce a zunubi na ɗan kankani, a girman wanda zaka saba zaka duba. Kuma wannan wanda zaka saba shine Allah, shi ya ce kar kai kuma sai ka aikata. Amma duk da haka ku sani Allah kuma ya sanya mana tuba wata hanya ce mai daɗi gare mu. In muka ce ya rabbi sai ya yafe mana, saboda ya san mu, shi ya halicce mu, kuma ya fi kowa sani irin wanda ya halitta. Allah ce amwat, wa'annan abubuwan da ake bauta fa matattu ne, bi ma'ana la hayata fihim, babu rayuwa a cikin su. An gane me nake nufi? Babu rayuwa a cikin su, babu rayuwa kuma gare su, ba su da komai, matattu ne. Me matattu ba su da rayuwa? Itace ne, itace ai matacce ne. Dutse wannan da aka saka ba matacce ba ne. In mutum da kake bauta masa wata za a waye gari ya mutu, kuma da za a je kabarinsa a zazzagar ba zai iya rama ba. Innaka la tusmi'ul mauta, ba ka iya je da matacce, in ya mutu baka isa ka je da shi ba. Da haka mutum na kabari, in ka ce shi kake bauta ba, in ka kira shi ba a iya ansawa. Ina fata an fahimta. Ba zai iya ba, mutum ne kenan ya mutu. In yana duniya kuma akwai wanda yake yi da shi baya ji, bai sa an yi da shi ba. Kuma za a iya zuwa a shirya wata makarkashiya a kansa ba zai ji ba, saboda shi ba Allah ba ne. Wannan asamu ɗin irin ta Allah ba shi da ita. Kenan za a iya wani abu bai ji ba. Duk kuma wanda za a iya wani abu bai ji bai cancanta me a bauta masa ba, ya samu na ƙasu. Duk wanda za a iya ɓoye abu a zuciya bai sani ba, bai cancanta a bauta masa ba, don yana da wata siffa ta tawaya. To shi sa duk abin da ka ɗauka ba Allah ba, sai ka samu bai cancanta a bauta masa ba. Shi sa muka ce da ku la ilaha illallah, ba abin bautawa wanda ya cancanta a bauta masa sai wa? Sai wannan Allah, domin shi kaɗai ne yake da wa'annan siffofin na kamala, shi ne Allah. Ƙur'ani kuma cike yake da ambatan irin wa'annan siffofin, a ce da kai ga yadda Allah yake, ga yadda Allah yake, wannan shi ne Allah, wannan fa shi ne Allah. Allah ce wannan shi ne Allah. Kai kanka sai a ce kai ka tunani kai wannan shi ne abin bauta, amma sauran abubuwa ba cancanta a bauta ba. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ku ji wani abu guda ɗaya, waɗanda suka mutu ɗin ma ba su san da za a tashe su ba. Sai me? In mutum ne ya mutu wala bai san da za a tada shi ba. To wanda bai san da za a tada shi ba, to shi kuma waye shi? Yana da tawaya. To shi kuma Allah ya san da za a tashin kiyama ko bai sani ba? Amma ba wani manzo da ya san da za a tashin kiyama. Babu wani manzo da ya san da za a tashin duniya, babu shi. Allah ya ce manzon Allah sama ya gaya mana da aka tambaye game ta ce ilmuha inda rabbi fi me La yujalli hali waqtiha illa man illa hu. Ilimin tashin kiyama ranar ba wanda ya santa, tana nan gurin Ubangiji. Ba wanda zai bayyana lokacin ta ya ce ga ta sai shi din. Shi waye? Allah. Shi kadai ne zai iya yi. Ana tare da ni? Eh, shi kadai ne, shi Allah shi kadai ne zai iya yi. Amma wanda ba Allah ba ba zai iya ba. Kenan babu wanda ya san da tashin kiyama. Wani bai sanar da duniya ya tashi ma ba ya cancanta abota masa. Baka sani ba ai. Domin a zo ba tambaya, to shikenan mu ji yaushe duniya ya tashi, sai ka ringa wala ban sani. Ha, to ai ka samu naƙasu. Wallahi in ka san Allah ka more Allah. Shi yasa bari faɗa muku wata magana. Babu ni'ima a duniya da ta wuce ka san Allah kuma ka karɓe shi. Allah idan aka haramta maka ilimin sanin Allah ka samu matsala. Allah a ce yanzu kai baka da ilimin sanin Allah, baka san Allah ba. In ana magana Allah baka fahimci ba waye Allah ba. Idan kana bayani akan Allah sai ka ji kana ɗauko wasu irin siffofin mutum kana dangana shi ga Allah, baka san Allah ba. Ko kuma ka samu mutum ka ba shi siffa ta Allah, baka san Allah ba. Shi siffofin Allah shi kaɗai ne yake da su, ba wanda ya isa ya tarayya da shi. Wannan shi ake kira la sharime, ba shi da abokin tarayya a komai nashi. Ba ana nufin wajen bauta ba, a'a. Ko za mu je aikin hajji, Allah ya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Mana la sharika laka, ba ka da wanda za ka yi tarayya da shi. Shi Allah siffofinsa shi kadai ne. In ka san waye Allah tabaraka wa ta'ala, baka isa ba ka ɗauki wata siffa ta Allah ka jingina ga mutum. Babu wanda ya isa ya samu wannan siffofin sai dai shi Allah. To idan kana da wannan ilimin ka san Allah ka kuma san waye shi, malam ka yi nasara a duniyarka. Shi yasa duk mutumin da ya san Allah sai ya ce la ilaha illallah. Babban abin da ɗan adam yake rasawa a rayuwa sanin Allah ne. Ko wannan kwama tara daga ga ɗan adam na yi a duniya bai san Allah ba ne. Idan kana da mata da 'ya'ya, abin da ya kamata ka fara karantar da su su fahimce shi a aikace a ilmance shine sanin Allah. Ka musu bayanin Allah su fahimci ma waye Allah tukunna. Idan suka fahimci waye Allah, ƙyale su. Don duk mutumin da ya san waye Allah zai bauta Allah shi kaɗai, ba zai shirka da shi ba. Wanda ya san waye Allah zai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah, Allah ne ya aiko shi. Wanda ya san waye Allah za ka ga ya tsaya akan ɗariƙil mustaqim, tafarki madaidaici, ko kuma as-siratal mustaqim, wannan tafarkin madaidaiciya. Wallahi ɗan adam zai ɗora akai in ya san waye Allah. Da haka mu je mu sanar da 'ya'yanmu su san waye Allah. Ko da ke na ce 'ya'ya, ina ganin ma mu fara sanar da kanmu tukunna, mu ma mu san waye Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, su kansu ba san yaushe za a tada su ba, yaushe ne aka mutu ba, yaushe za ka tashi, wa ya sani? Ba wanda ya sani. Amma Allah zai tada mu din. Bayan ɗan adam ya mutu ya rididdige, wani ya koma ƙasusuwa, wani ya koma sauransu, ba wani ya kawo ƙashi ba gurin manzo Allah yake cewa may yuhyi idza ma hiya ramim. Wannan ƙashin da ya rididdige kuma wa zai raya shi? Allah ce kul ka ce yuhyi allazi ansha'aha mai awwala mara. Ya ce to kai kuma ban da kai wanda ya halicce ta tun kafin ta rididdige din fa shi ake magana ba. Saboda shi ba bai san Allah ba ne, ai da ya san Allah ya za a yi shakkun Allah zai mai da wannan ƙashin ya koma inda yake? Ai bai san Allah ba. Rashin sanin Allah ne wai za ka roƙi Allah wani abu har ka ɗauka wai Allah bai amsa ma ba. Amma ba a yi wa Allah tilas, yana abin da ya ga dama ne. Rashin sanin Allah tabaraka wa ta'ala shi ya sa ɗan adam da kuke kallon sa a ce baka san Allah ba, a baka wani abu a ce Allah ya ce in an yi kaza za a samu kaza, wai kai shakku, baka san Allah ba. Rashin sanin Allah ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce da kai ga wata addu'a in kai yi ta Sallallahu alaihi wasallama ya ce in kai wannan addu'a, in cuta ka za ta kama ka za ka warke, ka ji wai kana da shakku a kanta, baka san Allah ba. Shi yasa a Qur'ani Allah mana bayani akan mu'mine na gaskiya. Alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum atuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalu. Wannan shine magana. In aka ambaci Allah wala sun samu komai, zuciyar ta gama samun komai. Na muku wannan fassarar da ku fahimce ta. Idan aka ambaci Allah, zuciyar ta gama samun me komai. Amma shi kafiri fa, idza zukira Allah wahada ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna me bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi fa idza hum yastabshirun. Dan ba su fahimci Allah ba, shi yasa aka ambaci Allah sai ka tara zuciyarsa ta koma wani iri. Amma idan aka ambaci al'amarin da ba Allah ba, sai ka tara suna ta bishara, shi ne lokacin farin ciki. In ana karatun Qur'ani yana haɗare, yana kalin yana ta bakin ciki, amma aka shiga al'amarin duniya sai ya ji an daidai, saboda bai san Allah ba. Shi sa mutumin da yake mumuni na gaske, in aka ba ambaci Allah zuciyarsa sai ta koma daidai. Idan kuma aka karanta masa ayoyin Allah, idan muka ce da ku ayoyin Allah, Qur'ani na ciki, dukkanin wani abin da ke nuna girman Allah ne yana ciki. Allah ke cewa zadatu imana, sai ya ƙara masa imani da wannan Allah da aka ambata. Don shi kuma imani baya kaiwa ƙarshen da ake cewa ba a buƙatar ƙari. Shi ba haka imani yake ba. Shi kullum kana buƙatar ƙari. Ina fata an fahimta. Shi to kun ga wannan abin da ku ya cire, shi yasa ba na son sa irin wannan. Ina fata an fahimta. Ku bar ni riƙe a hannu. To shi imani da kuke ta kallo, ɗan adam baya wata rayuwa ya zo ya ce wannan rayuwar tashi wai imani wai ya ishe shi. Imani baya isan mutum. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wata ran tsaya yake cewa dalla a nuna masa yadda ake raya matacce, ko ba ka gaya Allah ba? Arini kaifa tuhyil mauta, a nuna masa yadda ake raya matacce. Allah ce awalan tu'min, baka imani ba ne? Ce a na yi, amma ina neman iminani ne in ƙara samun me wata irin nutsuwa ta ƙara a kai. Sai Allah ya nuna masa waye shi. Fa khudh arba'atan min ad-dayri fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'uhunna ya'tinaka mi sa'aya. Aka ce to gashi nan ga tsuntsaye guda biyu, kashe su, ka je ka kakkafe ta wurin wa'ancan, ka kira za su taho. Sai kuma gashi sun yi din, ya ƙara samun nutsuwa. Shi sa idan ana karatun ayoyin Allah zadatum imana, ya ƙara maka imani. Amma kun san me? Tun da ko na farko in aka ambaci sunan Allah tabaraka wa ta'ala, zuciyarsa tana komawa kan daidai. Idan ana karatu ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala ta ƙara masa imani. Saboda haka wa ala rabbihim, in ji Allah ya ce me? Shi su dogara da shi Allah. In aka ce kuma mutum ya dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala, za ku gane me ake nufi a ce wani ya dogara ga Allah. Shine yanzu shi yana ji yana da Allah. Eh, shi ana tafiya ana jera da Allah. Yawanci mutane aka ce da kai ka dogara ga Allah, ani na dogara ga Allah, ina jin duk muna faɗa ai. Ani na dogara ga Allah, la tawakkaltu ala Allah. In ma zaka fita daga gidanka, bismillah tawakkaltu me ala Allah. Allah ya sa ba waƙa kake ba, Allah ya sa da gaske kai ka dogara me ga Allah. Yawa dogaran ake nufi na gaske. Me dogaro da Allah ce kai fa ka dogara ga Allah. Zan ba ku misali. Yanzu kai da zaka wuce gurin wasu, dama ba ta da ba sai akwai rashin mutunci tare da su. In ka dan wuce suna dan ce da mutum kai uwa ka. Misali fa nake ba ku. Sai ka wuce sai ka nemi motar sojoji guda 10. Motar sojoji manya-manya da manyan, ga sojoji, ga mopol, ga 'yan sanda, ga DSS, ga 'yan banga, an gane, ga wayannan masu kwanjin nan. Kai kuma ga ka a tsakiya kana tafiya. Dan Allah kana tunanin in ka wuce gurin na akwai wanda ya sai zage ka? Eh? To, in sojojin da 'yan sanda sun ƙi, akwai 'yan banga, dama su sun iya ba ruwansu.
Sai su baka kashi. In ya so daga ba sai a ce ba su yi daidai ba. An gane? Amma dai ka sha kashin. Kana tare da su ba ruwansu. To mutumin da ya dogara ga Allah haka yake ji a ransa fiye da haka. Idan ya ce ya dogara ga Allah, in ya fito ji yake da kansa. Ana fahimta? In yana tafiya yana ji me da kansa, shi fa yana tare da wa? Da Allah. Haka ni da kai haka muke ji tsakaninmu da Allah. Kaga shi sa da ni da kai gaba ɗaya muna buƙatar mu ƙara komawa mai baya wajen sanin waye Allah. Ka fito daga gida ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, da gaske haka kake ji? Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Ina kallon za mu dakata a nan gurin, kamar dai mun dan fara karatun ne. Allah Ubangiji mana jagoranci.